أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Na'am. To muna dai cikin suratul Tauba. Mun kwana inda Allah maɗaukakin sarki aini wato ya bayani akan munafikai sunfi sunfi ne. Akwai waɗanda suke a cikin gari, akwai kuma waɗanda suke a wajen gari. Kowa kuma an faɗi irin ta'adarsa da yacce take. To sai Allah ya komo kuma bayani akan muminai, muminan kuma waɗanda yake ainihi wato ‘yan gaba-gaba, ma'ana ainihi waɗanda suke su ne sahun farko. Sai Allah ya ce wasabiquna al-awwalun, lalle kam tabbas waɗanda suke aini na farko wanda suka yi rigayi suka gaggauta shiga musulunci daga zuwansa tun da ɗimi-ɗiminsa da zafinsa, sanda karɓar musuluncin wahala ce. Aini al'awwalun na farko, aini watan minal muhajirin, cikin wanda suka hijira, wal ansar da mutanen Madina, ainihi watan su ne waɗanda suka bayar da taimako ga gudunmuwa ga addinin musulunci yana zanin goyansa, walladina taba'uhum bi ihsanin, da kuma waɗanda suka bi bayan waɗannan da kyautatawa, radiyallahu anhum, to Allah ya yarda da waɗannan gaba ɗaya, wa radu anhu, su ma kuma sun yarda da shi, wa addalahum jannatin tajri min taji tahtiha al-anhar, kuma da aljannatai wacce tajri tahtiha al-anhar, ƙarƙashin ta ƙoramu suna gudana, khalidina fiha abada, za su dawwama a cikinta har abada. Zalikal fawzul azim. Allah ya ce wannan shine rabo wanda yake mai girman gaske, ma'ana ya zamanto cewar mutum ya samu sakamako da gidan aljanna. Ma'ana Allah ya ce aini waton wasabiquna al-awwal, lalle waɗanda suke na farko wanda suka yi rigayi aini wajen shiga musulunci, minal muhajirin, daga waɗanda aini suka yi hijira, wal ansar, da mutanen Madina, ma'ana aini watan walladina taba'uhum bi isan, da wanda ma suka bi su da kyautatawa, radiyallahu anhum, Allah ya yadda da su, wa radu'an, su ma sun yadda da Allah. Ma'ana kenan kololuwar yaban da za a yi kenan, cewar Allah da kansa ya ce ya yadda da wa'annan. Su wane ne aini sabiquna awwalun? Aini watan malamai sun yi maganganu da dama akai, amma an ɗau magana Sha'abi da muhimmanci, dan ya ce shi as-sabiquna al-awwalun, wa'anda yake su ne na farko, minal muhajir, cikin masu hijira, wal ansar, da ansar, man adraka bai'atul ridwan am Hudaybiya, duk wanda ya riski wannan ainihi bai'atul ridwan, mubaya'ar da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam A lokacin aini da aka tafi aini waton umara ta Hudaybiya, wacce ita ma umara ba ta yi ba, aka tsaya a daidai Hudaybiya aka yi sulhu. To duk waɗanda suke da lokacin nan suna cikin musulmi, to waɗannan ainihin waton su kam suna cin almuhajiru, ma'ana wanda suke daidai lokacin musulmi da wanda suke Madina ba tafi sulhu Hudaybiya ba, da waɗanda suna nan a Makka ma aini waton sun kasa samun damar yin hijira, a biya tsananta a gare su. To waɗannan su ne sabiqunal awwalun, su ne waɗanda suke ainihin watan na farko wajen ainihin watan waɗanda Allah ɗin nan ya yaba, da waɗanda suke ɗan Madina da ‘yan Maka. Wasu kuma daga malamin ce a su ne waɗanda suka yi sallah a alƙibla guda biyu, ma'ana bayan da farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya hijira aini waton ya dawo Makka, ya dawo Madina, sai ya zamanto aini waton an dawo ana kallon Baitul Muqaddis, ba Ka'aba kuma ake kallo ba. Daga baya kuma aka maida musulmi su koma kuma kallon Ka'aba a ci gaba kamar yadda ake da. So da haka, don haka aka mayar da manzo sallallahu alaihi wasallama yana kallon Ka'aba. To wanda ya zama sun kalli Baitul Muqaddis dan nan sun kalli Ka'aba, to su ne sabiquna al-awwalun. To kaga duk in ana zancen wa'annan da ake, har wasu an yi hijira, wasu ma watakila yan wasu ƙasashen sun zo ba yan Maka ba, duk sun zo Madina. Ina kuma da na farko, ina ga Sayyidina Abubakar, ina ga Sayyidina Umar, ina ga Usman, ina ga Aliyu, ina ga ainihin waton sauran manya-manyan ainihin waton sahabbai, ko irin su Abdullahi dan Mas'ud. Yace na san ni san da muke haɗuwa Dar Arkam bin Abi Arkam, ni ne mutum na bakwai. Kaga ya san su su nawa ne ma, su bakwai ne a lokacin. Su da haka aka zo aka tara daman ainihin addinin nan, cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da ya fara ainihin wato kira, sai ya zamanto a cikin gida ya dace ya samu mace babba guda ɗaya, sannan ya samu babban amininsa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, sannan ya samu kuma ɗan ainihin waton wansa wanda shine kenan ɗa a wurinsa, Ali bin Abi Talib, ya zama shi ma ya karɓa. Shi ya ce an fara addinin ne ainihin waton da mutane guda uku, da babba namiji guda ɗaya, da mace babba ƙwaya ɗaya, da kuma ɗan yaron da bai balaga ba guda ɗaya. Wayannan su suka fara addinin tukunna su uku. To kaga Abubakar shine farkon kenan. To kaga wannan ainihi waton zai zama yana da girma. Shi sa Ibn Kasir sai wani ɗan bayani ainihi waton a wannan mai ban sha'awa ainihi waton dangane da wayannan. Ce to wayannan su ne na farko ɗin nan, ko dai a ce wanda suka halarci, ma'ana suna nan aka yi sulhul Hudaybiya, ba wai sai sun je wurin ba sun yi mubaya, dan wasu suna gida, ai iyayen da suka tafi umara su za su yi mubaya. Wasu suka ce a waɗanda suka halarci duk kiblatai ne, ma'ana sun yi sallah a Baitul Muqaddas, sun yi a wannan, su ne aini watan waɗanda suke aini watan na farko. To Ibn Kasir bayanin da ya ke cewa ya waila man abgada aw sabbahum, ice ya azaba ya lalacewa da rashin kirki shine wail aini watan alaman agabdahum, bisa ga wanda a ce yake gaba da wa'annan sabiquna awwalun, aw sabbahum, ko kuma idage su, aw agaba aw sabba ba'dhum, ko izamanto yana gaba da wasu daga cikin su, ko kuma a ya zagi wasu daga cikin su. Ka ce za ka tsefe aini watan, sai ka ce to na ɗauki Aliyu, na watsar da Usman da Umar aini watan da Abubakar, su ko tare suke, haka suke, babu yanda za ka yi ka zo ka ce ka raba su tsakaninsu ma da auratakayya. To ya za ka yi ka raba wa'annan mutanen da suke haka aini watan, wa'annan guda ainihin waton biyu da kai ko ukun da kake gani, ko duk su hudun da auratakayya. In ka ɗauko Abubakar, manzo Allah aure yarsa. In ka ɗauko Umar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aini ya aure yarsa. Idan ka ɗauko Aliyu, ya aurawa ainihi wato manzo Allah ya aura masa yarsa. Idan ka ɗauko ainihi Usman, manzon Allah aura masa ‘'ya'ya guda biyu. Shi na cewa shi kaɗai ne a duniya wanda ya auri ‘yar annabi guda ɗaya, ‘ya'yansa guda biyu, sai da ɗaya ta mutu kuma an ba shi ɗayar. To wanne kake so ka raba a ciki? Kuma sai da na aini watan Umar ya auri aini ‘yar Aliyu, to da wa za ka raba? Suna sai ka ga babu.
Ma'ana aini wato da haka to babu asara face wanda zai zama, Ibn Kasir ke cewa wanda zai zama ya zagi wanda daga cikin su ko kuma ya gaba da shi. Yace wala siyama sayyidus sahaba, ballantana ma a ce shugaban sahabbai ba da Rasul sallallahu alaihi wasallam, bayan manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, wa khairihim, mafi alkhairin su kuma, wa afdalihim, mafi kuma falalar su aini watan. A'ani ya ce ina nufi nan as-siddiq al-akbar, ma'ana aini watan babban ainihi watan siddiqi, ma'ana aini cikin siddiqai Sayyidina Abubakar shine babba, domin siddiqi wanda ya zamanto cewar ya gazgata annabin da aka aiko masa, yana tare da shi, yana bin Allah. Ko na Maryamu iya menene matakinta? Bata kai ba annabi bace, amma me aka bata? Siddiƙanci. Allah ce wa ummuhu siddiqa, mahaifiyar Almasihu siddiqiya ce. Kaga shine matsayin da aka bawa ainihin watan Nana Maryam, wacce ta mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To da aka ainihi waton, to wannan shine Siddiqul Akbar, ma'ana ainihi waton ainihi Sayyidina Abubakar shine mafi girman siddiqai. Wa halifatul a'zam, kuma halifa da imaye gurbi na mafi girman mutane ainihi waton shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine halifar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan dama abin da ake kiransa kenan shi har ya koma ga Allah cewa khalifatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma da Umar ya zo sai aka canja, sai da shi Umar abin da ainihi wato ake gaya masa halifatu Rasulullah, halifan manzan, dan shi ba halifan manzan Allah ba ne, ya gaji halifan manzan Allah ne. To za ga abin ya tsawo, sai an ce halifatu halifatu, sai ce a dinga cakawa amirul muminin, sarkin muminai, don in mun je gaba zai fa kasa kirguwa. Don da an zo kan Usman, kaga mutum ya zo sai ya ce ya halifati halifati halifatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In an zo kan Aliyu, ya halifati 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 halifatu Rasul, to ai za a zo wanda zai ki faɗuwa, sai ce a ce amirul muminin kawai, shugaban muminai shikenan, sarkin muminai. Wannan kaga har a yanzu duk haka ake tafiya. Dukkanin aini watan wani inda yake ko ina ke a duniya, in dai asalin salautarsa ta addinin musulunci ce, to za ka ga ana ce masa aini watan amirul muminin, za a ce masa amir, shine ma'ana sarkin muminai, sarkin musulmi, shine wanda yake aini. Don haka kenan yanzu duniya wa zai iya kidan ya su ba za ka iya kidan ya ba. Da ko an tafi da zancen halifa sai a kasa ya ce za a kidan yi abin ba zai kidan yi ba. To shine halifatul azam, aini wato wanda yake halifa mafi girma ce Abubakar bin Abi Quhafa radiyallahu anhu. Abubakar dan Abi Quhafa Allah ya yarda da shi. Yace fa inna ta'ifatul mahdula min ar-rafida, hakika wasu jama'ar waɗanda suka taɓaɓɓu daga cikin ainihi watan rafida, ma'ana wanda suka yi tawaye kenan, shine ma'ana yan shi'a kenan, ana kiran su rafida, yu'aduna afdalus sahaba, suna gaba da mafi falalar sahabbai, mafi darajarsu. Ma'ana dan sai Abubakar shine farkon wanda ya yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallama a waje, to kaga shine gaba da duk wani sahabi, kuma shine cikin sabiqunal awwalun na farko, na farko kenan. Domin kace sabiquna awwalun baka sa shi ba, to an gama aini waton baka ɗauko sabiqunal awwalun ba in baka ɗauko sayyidina Abubakar ba. Ice to sai ya zamanto shi na fibicin sahabbai. Yabghunahum, suna ainihin gaba da su, wa yasubbunahum, suna zagin su. Yace iyadan billahi min zalik, Allah ya tsare mu daga irin wannan. Wa ma za yadullu ala uqulahum bahusa, wannan yana gwada ma cewa ainihin watan kwakwalwarsu, hankalinsu a birkice yake, ba daidai yake ba. Dan dai hankalinka yana daidai kace kai musulmi ne, kuma ka rushe manyan tafiyar ainihin musuluncin, to ai ka rusa musuluncin, babu shi kuma saurawa babu. So da haka su suka zo suka tace Qur'ani, su suka rubuta Qur'ani, su ne da hadisai, su ne da komai, ka ce kai baka yarda da su ba, har ma mafi girman su. Yace wa qulubuhum ainuatan mankusatun, ya ce haka zukatansu kai da gindi take, sama da ƙasa take, abin da aka ce ta ki ba shi take ki ba, abin da aka ce ta so ba shi so ba. To wannan mutum idan ya zo ya ga irin abubuwan da yake gani, misali Abu Lu'lu'atul Majusi, Abu Lu'lu'a al-Majusi wanda ya caka Sayyidina Umar wuka, to su sun ce katafaren wali ne, kuma ina nan da kabarinsa ana ziyarta, an ba kashe shi a Madina, amma an zo wata kasa an yi kabarinsa.
Kuma ana gode masa, ana cewa mutumin kirki ne kuma a musulunci. To kaga wannan, kai ka san duk inda kaga wa'annan da hankalin da zuciyar ba daidai take ba. Shi dai hankali ya burkice, zuciya kuma ta kai da gindi, ta ɗauki babban la'anannen Allah wanda zai zo ya samu aini waton halifa na biyu yana sallah ya caka masa wuka har so shida, amma kuma ya na caka wa yanzu a bi shi a kwabde. To ka ce wai wannan shi wancan ainihi waton duk inda aka ce a shaidanu yadkhul fakar sai ce a Umar ne shaidan din. Kuma Abu La'ulatul Majusi shi kuma ga kabarin sa nan an yi ana radiyallahu anhu, wani lokaci a ce salawatullahi alaihi. Abu Lu'lu al-Majusi babu shi fa, kawai temporary. Ka san daman kabarruka na mutane suna nan a duniya, manyan mutane wanda za a ga kabarin Sayyidina Husaini a Misra, kaga kabarin sa a Iraki, kaga kabarin sa a ina ko ina. To kaga a ina kenan yake, a ina yake, wuri nawa ya mutu, kuma wuri nawa aka binne, ko tsitsinka gangan jikinsa aka yi, aka yi can, aka yi nan, aka yi nan, aka rarraba. To kaga wannan ainihi waton akwai. To Abu Lu'lu'a a Madina a gama da shi, amma kuma an zo an yi kabarinsa a cikin Iran, ana cewa kuma an yi shi kamar masallaci da fara ana ta faman yi masa ainihi waton addu'a. To da aka zukatansu ainihi waton wannan. Fa aina haula'i min al-iman bil Qur'an? Taya wa'annan ina suke da zaka kwatanta ka ce sun yi imani da Alqur'ani? Iz yasabbuna man radiyallahu anhu, tunda suna zagin wanda Allah ya ce ya yarda da su a cikin Alqur'ani. Wa amma Ahlus sunna, amma wa'anda suke Ahlus sunna, idan an ce Ahlus sunna akwai abin da mutane da yawa ba su ganewa, wasu ba su da karatu ko kuma karatun hassada da wani abu yana damun su. Idan aka ce Ahlus sunna, duk mutumin da ba dan shi'a ba Ahlus sunna wal jama'a ne. Sai dai ka za ka iya samu wani ya bi sunna sau da kafa, wani ya bi bid'a, wani ya bi, amma dai Ahlus sunna ne. Saboda haka idan ka samu ba yanda za a yi ka samu Ahlus sunna ka ce masa shi'i yadda, ka ce dan shi'a yadda. Ce turanci ake cewa sunni. In an ce sunni, da wani sufi da wani waye da koma waye, kai dai ba dan shi'a ba ne, kai ne sunni. Su kuma an ce shi'i, to abin da ake nufi an ce shi'a, to ana nufin dan shi'a kenan wanda duka ba Ahlus sunna ba. Shi za ga in malami mai ilimi ne, da an ce mu Ahlus sunna, ce ni ma Ahlus sunnan ne, ni ya za ku fitar da ni? Amma idan mutum bai san me yake ba, da an ce Ahlus sunna, ce Allah ya tsare ni ba Ahlus sunna ba ne, wa ahlul bid'a ne kai koko shi'a ne kai. So da duka ainihi wato Ahlus sunna wal jama'a, duka ainihi wato ko da kana da wata bid'a, in dai kai baka cikin rukunin shi'a, to ana dora ka a cikin Ahlus sunna wal jama'a. Sai dai cewa kuma kowa da irin ittijahinsa da mutane da yawa ainihi waton da irin fahimtukansu ainihi waton. To da aka ya ce to ainihi wannan ya za a yi su wannan ce, amma Ahlus sunna wal jama'a, su Ahlus sunna jama'a, fa innahum yarduna amman radiyallahu anhu, su suna yadda kuma suna roƙon Allah yadda ga duk wanda Allah ya yadda da shi. Da an ce Abubakar sai radiyallahu anhu, Usman radiyallahu anhu, Aliyu radiyallahu anhu. Amma ga shi Ali ai abin da suke ce masa alaihi salatu wassalam, kuma aka suke ce da Husaini. Za a ga ainihi wato abubuwa ne waɗanda suke masu yawa. Addinin Shi'a tarkacen addinai da na Yahudanci da na duk suna nan a cikinsa. Idan karanta da majusanci da meye, in dai kana da littafin suka karanta, to za ka fahimci irin wannan ainihi wato al'amura. Kar ka ɗau littafin da mahalin sunna rubuta, rabu da wannan. Ɗau littattafan su kawai karanta, za ka sha mamaki. Za ka sha mamaki in kaga abin, za ga cewa lalle muna da bambanci ainihi waton da yawan gaske ainihi waton tsakaninmu da su. Da aka ce su don haka ainihi watan su suna ainihi yadda da wanda Allah ya yarda da shi. Fa yasubbuna man sabbahu Allah wa rasuluhu, duk wanda Allah da manzansa suka zaga suka tsine kenan sai ya tsine masu shi ma ainihi watan. Wa yuwalluna man yuwalillah, duk wanda kuma Allah yake so shi ma suna son su. Wa ya'aduna man yu'adillah, duk wanda yake gaba da Allah su ma suna gaba da su. Wa hum muttabi'un, su yan bi ne, la mubtadi'un, ba yan kagawa ba ne, ba sa kaga abu, su aini ƙoƙari suke su ga abin da Allah ya ce su yadda shi. Waqtaduna, kullun suna koyi ne da tafarkin manzo sallallahu alaihi wasallama, wala yabtada'una, ba sa ƙoƙarin su kaga wani abu. Wala hada, don haka hum hizbullah, su ne rundunar Allah, al-muflihun, masu rabauta, wa ibadul mu'minin, kuma su ne bayansa mu'minai. Kenan aini watan wannan mulasa ce kaɗan daga rubutu ne na Ibn Kasir, tuntuni ya rubuta shi, sai ga cewar kamar a yanzu aka yi. To tun jiya ma zagin suke, yanzu ma kuma zagin ake yi.
Kaga wannan kuskure ne. Shi yasa muna ta hattara ga mutane. Bayan da za kana zagin sahabbai, wallahi ka rabauta. Ko bayan da za kana zagin sahabbai ka zauna, ba ma sahabbai ba, mutanen kirki ma an ce ka kiyaye ci musu mutunci. Kai ordinary musulmi an ce kakka cuce shi da hannunka ko da bakinka. Mai manzala ce al muslim man salimal muslimuna min yadihi wa lisanihi. Musulmi na ƙwarai wanda musulmi yan uwansa gama garin musulmi ko ɗan giya ba ce ka zage shi ba. Mutum ya sha giya aka kashi gaban manzala sallallahu alaihi wasallam ana yi ma bulala. Gobe ma sai a kuma kashi ba ya kuma shan giya na biyu ana za a yi ma bulala ana duka, sannan da takalmi ake duka kawai tab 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 tab, ba bulala ake ba. So suka ce aini watan Allah wadan Allah ya tsine masa albarka, wannan ai ba san Allah da manzansa ba. Ta kar ku kuma faɗa, yana son Allah da manzansa. Dan giya an ce ka ku zagar, to kuma ina ga a ce ka rasa wanda zaka zaga sai wanda ba ku zamani ɗaya da shi ba, kuma sai waɗanda suke su ne suka ta addinin musuluncin ta hannunsu ya yaɗu a duniya. Ije duk inda ya je, duk inda muka samu musuluncin nan ta kan sahabbai zo mana. To haka a ce su zaka zaga ko kuma ai ka zagi waɗanda suka zamanto cewa sun bi su da isanin, wallazina taba'uhum bi ihsan, wanda suka bi su da kyautatawa, su ne tabi'ai da tabi'i tabi'ina har zuwa ainihi Allah ina da ƙasarsa. Duk wanda ibi sahabbai ɗin nan da kyautatawa, ko a bana ko a baɗi ko a shekara 1000, in duniya za ta shekara 1000, ya shiga cikin wallazina taba'unahum bil ihsan. To kaga babu dalilin da zai zamanto ka ce za ka zagi kuma Imamu Malik ko Shafi'i ko Abu Hanifa ko ka zagi Buhari, Imamul Buhari, dan ya tattara hadisai. Me laifinsa dan ya tattara mana maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan mu zo mu gani? Me laifi a cikin wannan? Ba fa cewa ana nan ba, abin da na ji daga ingantattun mutane, wane ya gaya wane har izo kaina, saboda haka shi kenan shi nake faɗa. To me laifi na dan na tattara wannan? Aini watan babu wani abu na laifi a ciki. To da haka Allah ya ce aini watan wayannan Allah ya yarda da su. Wa addalhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma ya ainihin waton tanada musu aljanna wanda ƙoramu suke gudana ainihi waton a ƙarƙashin ta ainihi waton, khalidina fiha abada, za su dauma cikin abada. Zalikal fawzul azim, wannan fa shine ainihi rabo wanda yake mafi girma. Sai Allah ya koma dai magana dai munafukai har yanzu. Allah ce wa min haulikum wa mimman haulikum, daga kuma wa min haulikum, daga waɗanda suke kewaye da ku ainihi watan min al-arab, daga cikin laraban ƙauye, munafiquna, akwai munafikai, akwai munafiquna, ma'ana akwai munafikai suna nan a ƙauye gefe gefe gefen Madina, suna nan, ba wai sai aini waton da aka ce al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa. Akwai kuma waɗanda su ba a can ƙauyen suke ba, suna nan a gefe gefen gari, munafikai ne. Wa min ahlil Madina, da wanda suke cikin ƙwaryar Madina ma akwai munafikai suna nan. Sai Abdullahi dan Salul, uban mu shugaban munafikan kaf gaba ɗaya a cikin birni yake. Ko kullum ma yawanci ma yana fadar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai je, amma kuma zuciyar an san yadda take aini watan. Maradu alal nifaq, Allah ce sun kware mutuƙa da gaske, sun goge wajen munafunci, zai wuya aini ka iya sanin su. Da aka sa Allah ce la ta'lamuhum, ba za ka san su ba, sai da goge wasu wajen munafunci. Za ka ɗauka 100% tare da kai suke, amma 100% ba sa tare da kai. Amma saboda ƙwarewarsu da gogewarsu akan munafunci ya zamanto aini watan suna nan suna tare da kai. Don haka baka san su ba aini watan. Na hannu na alamahu, mu ne muka san su, mu mun san su, kai baka san su ba, dan kai baka san kai ba, ba ka iya fasa zuciyarsu gani ba. Amma wa'yansu ayyukansu sun nuna ka gane su. Wannan kafin a sanar da manzon Allah wasu daga cikin su kenan. Dan an sanar da manzon Allah wasu daga cikin su, Allah da kansa ya gaya musu da wane da wane da wane da wane da wane da wane dan wane wane dan wane wane dan wane kabila kaza munafiki ne. Shi kuma ya ba Huzaifatul Yamani da wane da wane da wane da wane munafikai ne. Amma ka bar magana kai a kanka. So da haka aini ka ga wa'annan aini watan munafikai ne. To akwai waɗanda shi ma manzo Allah ya koma ga Allah bai san munafikai din ba ne. Da haka Allah ce sanu azibuhum marratayn, ga sannu zabi musu azaba so biyu, ma'ana sai mun musu azaba aini watan so biyu.
Tun daga nan duniya. Wanne irin azaba za mu musu a nan duniya aini watan? Ko suka ce aini watan za a kama su a fagen yaƙi a kashe, za a je shiga cikin kafirai a kama su aini watan da yaƙi a kashe su, ko kuma a ciyo su ribatattun aini watan yaƙi in sun fita sun je sun koma cikin kafirai din. Tun da daman su su kafirci ne su imani aini watan. Wasu malam su ce a za mu ainihin watan musu azaba da yunwa a nan duniya kafin a je lahira. A nan duniyar za mu sa musu yunwa da wahala, ba dai sun yi dan duniya ba ne, to ba ma za su samu aini abin da za su cika cikin su koshi ba. Sannan kuma za mu yi musu azaba aini a kabari, kaga bi kenan kafin lahira. So da haka shine cewar za mu yi musu azaba har su biyu, kamar ta Allah ce sunu azibuhum marratayn, za mu yi musu azaba su biyu aini watan sun mai radduna, sannan a mai da su ila azabin azim, zuwa azaba mai girma, ita ce ta gobe kiyama. Dan ta kabari duk wahalar ta tamfura da ce, tunda ita ma za ta kare, a tashi ka ji babu azabar, kama ba cikin kabarin. Amma in aka je azaba aka sa mutum a wuta, to kuma wannan ya shiga aini watan tabbas, ya shiga watan wacce take mai dawwama kenan aini watan mutukar munafiki ne aini watan mutum. Ka karanta wannan?
وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Na'am, to sai Allah ya ci gaba da dai bayanin halayen mutane yanda suke a yaƙin Tabuka da aka fita, da wanda suka je da wanda ba su je ba, ma'ana wanda wannan shi ya fi bayyana al'amarin munafukai. Sai Allah ce wa akharuna, akwai kuma wa'ansu su na daban, wasu jama'a, itarafu bi zunubihim, su kam sun yadda da laifinsu, sun itirafi sun yi kuskure da ba su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yaƙin ainihi watan Tabuka. Wannan sun yadda sun yi kuskure, don haka su halatu amalan salihan, sun cakuɗa aiki wanda ike nagartacce, wa akhara sayyi'an, da kuma wani wanda ike ainihi mummunan aiki. Daga baya sun yi, suna cikin aikin suna alkhairi, sai zama kuma sun zo sun fada cikin wani ainihin wato haɗarin sabo, ma'ana su ma sun daƙire, sun ki ɗauka umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan su waye suka ki ɗaukar umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Akwai waɗanda suka nagartattu ne irin suka Abu Malik. Su ba sun ƙi dan munafunci ba ne sun ƙi fita. A abin da ya faru su kasala ce da kuma cewa su ba ma'asumai ba ne. Shedan ya yaudare su, suka zauna aini ma fita gobe ba ma fita ba shikenan. Shi ka za mu zo kissar ta doguwa cewar yana ya fita ko ba ya fita ba. Garin haka har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai shirya ba ya fita. Ina ta bari dai in bi su, bari in bi su, har aka yi kwanaki har suka yi nisa. Ya ce to su kenan sun riga sun min nisa, haka zirin sun mirarata. To akwai waɗanda ya zamanto cewa sun zo ya zamanto su kam aini duk yaƙi tare ake da su, kuma duk wani abu na biyayya suna yi. Kaga kenan su aini watan sai da manzon Allah suka ji ya taho zai dawo. To wasu daga cikin mutum sai suka ware kansu, Suka je ma suka ɗaura kansu a sushuniyar masallaci. Suka ce wallahi ba su kwance kansu ba sai in manzon Allah ce su kwance kansu, dan su sun san sun yi laifi. Kasala ce, ba rashin imani ba ne, ba kuma fata suke manzon Allah ci gauna ba ta sa ba su fita ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aini watan ya dawo ya ce su waye wayannan? Ce su wane ne? Ce menene? Aka ce ai sun ce waje ta buka ba ne suke nadama suke me? Ce to ai ni ba zan, al'amarin su yana ga Allah, ba zan ce komai ba, sai da ba a yi mun zance akan su ba, ban san komai akan su ba. Waɗanda suka yi zaman su za su zo su yi rantsuwar ƙarya ce su abu su aka yi bani labari, su nake zira a zo a yi min rantsuwar ƙarya din, cewar aini waton ga cewar aini waton babu shakka da dalili da uzuri da yasa aini waton da ba. Don haka to sai Allah su kuma daga wannan sai ya zo ya maganar aka yi maganar su. Allah ce wa akharuna, akwai waɗansu da ainihin itarafu bi zunubihim, su sun yadda da laifin zunubin su, khaladu amalan salihan, sun cakuɗa aiki nagartacce, wa akhar sayyi'an, da kuma mummunan aiki, daga baya kuma suka yi wani ɗanyen aikin, ma'ana ga kyakkyawa ga mummuna sun haɗa aini watan guda biyu. Allah ya ce asallahu an yatuba alaihim, Allah ya kusa da ya gafarta musu. Kuma duk asa a Qur'ani wajibi ce, ma'ana Allah kenan zai karɓi tubansu, zai gafarta musu, zai musu ainihin watan afuwa saboda wannan abin da suka yi. Sai da haka, da haka ainihin watan Allah ce inna Allah ghafurur rahim, hakika Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to shikenan wa'annan ku je kwance kanku jira, shikenan ku je kwance kanku tunda kun yi wannan. Sai ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamanto ainihin watan a hadisin da Imam Buhari ya rawaito aini daga Sumrata bin Jundub. Sumrata dan Jundub yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aini manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taba gaya mana cewa atanil lailata aini waton atiyani, wasu mutane guda biyu sun zo min da daddare, daren nan na jiya sun zo min, cewa kamar kenan a mafarki ko kuma a gaske. Sai ce fafta asani abin nan, don aka aini watan fafta asani, sai suka tayar da ni. Fantaha ya bi ila madinatin mabaniyatin bi labanin zahabi wa labanin fiddatin, suka kai ni wani aini watan birni. A wannan birnin aini waton akwai ma'ana kenan a wannan birnin da suka kai ni akwai gini wanda a ɓangaren sa an yi shi da zinare, akwai kuma gini ɓangaren tubalinsa an yi tubalinsa ne aini da azurfa. Fatalaqana rijalun, sai wasu mutane aini suka gabato mana, aini suka gamu da mu ni da wa'annan mutanen guda biyu. Shadaran min khalqihim, rabin ainihi waton halittar su ka sani ma an tarayin, kamar mafi kyan duk abin da ka taba gani mai kyau a duniya ne. Ma'ana rabin jikinsu kyakkyawa ne mutuƙa da gaske, iya gayar aini watan kyau. Wa shaɗan akbaha aini ma anta ara'in, shi kuma tsagin ɗayan mafi munin abin da ka taɓa gani a rayuwarka ne. Ma'ana mutum ne ga shi ɗaya amma tsagin jikinsa biyu, ɗaya ya zamanto mafi kyau, ɗaya ya zama mafi ainihi watan muni. Qala lahu, sai aka ce da wa'annan mutanen aini watan su aka ce da su idhabu, ku tafi can aini watan da ku tafi, faqa'u fi zalika nahar, ku fada cikin wancan tafkin, ku je ku shiga wancan koramar aini watan. Fa waƙa ufiya, sai suka je mutanen nan waɗanda tsagin jikinsu ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau ɗin, sai suka fada cikinta. Sun maraja'u ilaina, sannan sai suka dawo gare mu. Faqad zahaba zalika su alaihim, wannan munin ya ba su, babu komai, sun da kyawawa, sun bi ɗaya ɓangaren jikin nasu. Fasaru fi asani suratin, suka ainihin watan komo akan sura wacce take ainihi mafi kyau. Faqala li, sai mutum biyun nan suka ce mun ainihi wa hadhihi ainihi watan jannatu adni, wannan fa da kaga mun kai son sun shiga koraman nan aljanna ce wacce aka tanada ta domin mumunai. Wa hadha manzilika, kuma can ɗin nan da gani gidanka ne ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai suka ce masa kuma mutane biyu, ammal qaumul ladina kana shadaruhum shadarun minhum hasan, mutanen da kaga ɗin nan rabin su mai kyau, wa shadarun minhum qabihun, rabin su kuma mummuna, fa innahum khaladu amalan saliha wa akhara sayya, su ne waɗanda suka cakuɗa mummunan aiki da kyakkyawan aiki, suna mummuna suna kuma ƙoƙarin yin kyakkyawa, kuma suna nadama akan ainihin mummunan da suka yi. Tajawaza Allahu anhum, Allah ya fi musu. Kenan wannan yana gwada ba iya can yi tsaya wannan sabon ba, ko a yanzu kake kana kyawawan aiki kuma sai ka subuce ka je kai ɗanyen aiki, to in dai ka riga kai nadama ka damu ka Allah zai shi nan zai karɓi tubanka, zai yafe maka wannan abu.
Saboda haka aini waton ba zai barka aini waton akan wannan aini waton mummunan har idan manto ka mutu akai ba. Ma'ana mutukar da imani tattare da mutum, to ko yana mummunan aiki, in ƙarshen sa ya zo, sai Allah maɗaukin sarki ya ba shi ikon ya da kyakkyawan aiki, yana kyakkyawan aikin sai Allah ya cika masa akai. Da yawa za ga mutane aini waton sun tafi a gafale, wani ma ba a cikin musuluncin ba, sai ya rage shekara 1 ko 2 zai mutu, wani ma watanni, wani kwanaki, sai ya karɓi musulunci, yana karɓa shi kenan. Babu. Shi sa manzo Allah sallallahu suke ba da labari, ya ce a aljanna Allah zai wasu mutane biyu dariya. Yace saboda shi ɗayan ya gamu da ainihin waton ɗayan a yaƙi na musulunci, ana yaƙi kuma tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai zama wance yana ɓangaren kafirai, wannan na ɓangaren kafiran sai ya zo ya kashe shi. Da ya kashe shi, shi kenan sai ya zama shi ma aini waton ya musulunta, amma shi ɗayan bai sani ba. So da haka da ya musulunta shi ma ya je yau shahadarsa, sai su gamu da aljanna. Kaga sai a yi tutsi tutsi, wannan kuma kafiri me ya gashi gidan namu? Sai shi a sanin san da ya bar duniya kafiri ne. Sai malamai suka ce kamar Wahshi da Hamza. Wahshi shi ya kasa da Hamza, to kuma ya zo ya musulunta, kuma Wahshi shi ya je ya ta jihadi ya kashe Musailamatul Kazzab, ya kashe babba a musulunci, ya kuma kashe babba a kafirci. Ce to kaga shi kenan, kuma aka yi ta yaƙi har ya shahada. To ga sun gaba da sayar da Hamza zai ma, ah, to me ya kawo wannan kuma? Aga abin da ya kaka shi ka ni imani ne ka ni kenan. To saboda haka, don haka ainihi waton kenan duk san dubbar nan mutum in yayi nadama ya tubar wa Allah ya koma zuwa ga Allah shi kenan. Me ba a so ya zama ka ɗauka laifi abin kwalliya ne, ka dinka alfahari kana tutiya da laifin da kake. To wannan Allah ya gwada alama baka da rabo. In dai kana tutiya da laifinka to baka da rabo. Kar kai tutiya da laifi, yi ƙoƙari kai nadama, ka ji takaici me yasa ka aikata shi. To wannan shi ne. Don haka shi yasa su wa'annan ya zamanto aini waton Allah ya ce cewa aini waton asallahu an yatuba alaihim, ya yi kusa da Allah ya karɓi tubansu. Inna Allah ghafurur rahim, haƙiƙa Allah mai gafara ne mai jin kai ne. To sannan sai kuma aka kuma dawowa dai ana faɗar a dai ci gaba da karɓar ainihi waton zakka ko kuma ainihi waton sadaka. Huz min amwalihim, Allah ya ce ka karɓa daga dukiyoyinsu sadakatan sadaka, tudahhiruhum, wacce za ka tsarkake su, wa tuzakkihim biha, ka tsarkake su ainihin waton da ita wannan ainihin waton sadaka, wa salli alaihim, ka kuma yi salati a gare su aini, inna salataka sakanin lahum, haƙiƙa aini waton salatinka a gare su aini waton nutsuwa ne. Ma'ana aini na aka ce Allah ya ce a karɓa daga dukiyar muminai sadaka tudahhiruhum, wanda za a tsarkake su, su karan kansu muminan a tsarkake zuciyarsu daga me? Daga ruwa. Idan ya zamanto cewa za ka bayar da zakka, ko da zuwa ka ce aka kawo zakka ka bayar da ita, amma kai baka ji daɗi ba, kana son zuciyarka za ta ragu. Da kana da miliyan 2, baɗi da ka fitar da zakka kuma baɗi tana zuwa sai ga sun zama miliyan 10. Kaga in dai hankalinka lafiyayye ne zaka ce ab, ashe zakkan nan ba ta lalata dukiya, bari in sauri in fitar ma in ƙara da wani aini watan sadakar. Saboda aini waton ita aini sadaka kamar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ta tawaye dukiya, sai dai ma ta ƙara aini watan dukiya. To wannan aini za a tsarkake zuciyarka daga dauɗan me? Ruwa. Ruwa cuta ce, ruwa dauɗa ce, ruwa ƙazanta ce. Amma mutum baya gana abu ba daidai ba ne sai in ya ɗau kansa ya ɗora a muhallin. Idan kai rowa sai ka yi kamar daidai kai, amma an ma rowa ai zaka ji ba daɗi. To wannan ya gwada ba daidai ba ne. Dan idan abu daidai ne in kana yi, to in an ma sai ka ji daɗi. Yanzu an ma kyauta daɗi zaka ji. So da haka ashe kenan kai ma kai kyauta daɗi za a ji. Kenan ashe shi ne abu mai kyau yin kyauta. To za a tsarkake su daga aini watan cutar rowa. Wanda ya cutar rowa idan ta tafi ta yi tsanani dawowa take kan me ita. Mutum tun yana wa mutane a nesa rowa, sai da na kusa ya fare wa zai wa dangi rowa, sai ya dawo kan mata da 'ya'ya sai ya musu rowa, sai ya da karan kansa shi ma sai ya kuntata kansa. Za a ga mutum yana da kuɗi yana da wadata, amma bai ci ya ƙoshi, shi karan kansa kyauta zo kansa kenan. Daman ba zai ba kowa ba.
So da aka dangi kuma ba mai ma kusanta sa, ya san rigima ce, ka je kai zancen ma kana da wata buƙata ko mun kankanta rigima ce. A gida ma daman aini watan gaba ɗaya babu ruwansa, aini watan matansa ko 'ya'yansa babu kowa ka gani da matan da 'ya'yan sai ka iya ba sadaka, kuma yana da wadata. Ko kuma in ba a yi sa'a ba shi ma an ka ganshin sai ka danka mar, sai da ya kama da almajiran. Alhalin kuma ina da kuɗi lifidi lifidi a tattare da shi aini watan, saboda ya rowa ta kanta ta zo ya wa kansa aini watan ruwar. To cuta ce wacce in ka banta za ta mamaye ainihi waton ka gabaki ɗaya. To sadaka tana ainihi maganin wannan. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce karɓa daga gare su sadaka ya zama ina tsarkake su. Wato zakkihim biha, ka tsarkake dukiyarsu da ita. Ita ma dukiyar tsarkinta a yi mata zakka, a yi sadaka. Shi sa manzo Allah ya ce ainihi waton sadaka tana buce musiba. Irin wannan abubuwan su ake mai da hankali. Da za ka ga mu aini wato zan da muke iyayenmu muna gani ko ma ba ana ba za ga ana sadaka waina, ai sadaka ko sai wani daka wake, ba ma mutanen da za a ba, sai an yi kama kama za a samu wayanda za a bawa. Da wani abu ya tunkaro sai a yi ta yin sadaka. Yanzu kuma in abu ya tunkaro na musiba sai a ƙara tsuke bakin aljihu, wanda kamata ya kuma a ƙara sadaka. Lokacin koronan nan lokaci ne wanda za a samu aljanna a garabasa, amma nawa ne suka samu? Sai inda ga a wani wurin ana yi, za ka ga turawa ma wanda su duniya suka sani suna ta ciyarwa. Za ka ga ainihin watan ƙasashen Laraba ko mutane yawanci wanda muke waya irin wanda suke zaune Saudiya ko Dubai, su Dubai zance ake mana kawai an ba da lambobi mutanen unguwa kaza sai a ce ka wuri kaza ku karɓa abinci. Misali mutanen Gwangwazo sai a ce to ku za ku karɓa abincin ku ne ainihin watan a Al'amir Restaurant. Kawai waya za ka yi ka ce a kawo min abinci plate kaza, ɗanka ya faɗa ni baba kaza nake so, matarka, kowa ya faɗa abin da yake so, kawai a yo abincin a kawo ƙofar gidansa a dire, tunda an ce kai ya fita ba sai ya biya, babu ko kwabansa, gwamnati ta biya. Wani kuma shi ma aini musu ne yana cewa da gwamnati dan Allah ki bar min nan, dan Allah a ban mun unguwa kaza. Haka ake yi. Sai zamanto su ana corona amma ba matsalar su ba sa fita, ba abinci ba ne. Mu kuma ana koronar ba ma fita kuma babu abincin, babu na gwamnatin, babu na mawadatar, kowa an tsuke bakin zaka. Sai dai ka ji aini biliyoyi suna kararan ba a sama, an ce biliyan kaza an kai biliyan kaza, an kai ta abu kaza, an kai ta abu kaza, an kanta abin da ma ni burge ni ban sha'awa, yanda aka ciyar da 'ya'yanmu da suke makaranta, ainihi aka ciyar da su abinci, amma ba mu ga ba mu taɓa gane ya aka ci da su ba. Wannan abun ya ban sha'awa matuƙa da gaskiya. Wannan yake ba ya kamata a nuna mana ita yanda za mu dinka ciyar da mutane ba tare da iyayensu sun sani ba, ba tare da su kansu mutanen sun san an ciyar da su ba. Ka ajiye wa ɗanka koko ya kurɓe, ka ajiye wa shinkafa ya cinye, alhalin ashe ya ci ta makaranta duk da haka baka sani ba. To irin wannan ita ce ciyarwar da muka gani kawai. To ya kamata aini waton a gyara aini waton sadaka da mawadata da gwamnati da kowa ya zama rububi ake, ba wanda ba a san aljanna. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka bashi ta amana ta haƙƙi ya raba, ya je iraba kamar yanda aka bashi, Allah zai bashi ladan kamar ya bayar. In na baka ainihi watan shinkafa kwano 10 na ce ka je ka ciyar, saboda ka je ka ciyar, kai ma in dai ka ba da yanda na baka cewa kowa a bashi baka tawaye ba, kai ma sai an baka ladan ka ci da kwano 10. To menene aini asara ka ciki? Wanda ibada in gwamnati ta ba da tana da ladan. Gwamnan da aka bashi kuɗi aka ce ba talaka ko ka abinci ko me ya ɗauka ibasu wannan ka abincin, sai Allah ya bashi ladan kamar shi ibada. To menene abin kyashin? Babu abin kyashi. Mu gane dukiya ba za mu iya gajiya da ita ba, amma dole a rintsa ido ya zamanto ana aini watan ci da ita, kuma ana yin sadaka domin ya zamanto aini watan ita wacce aka tara ta tsarkaka, kuma domin zuciyar ya zama ta samu tsarki. Wa salli alaihim, kai salati a gare sun kawo maka zakka, ma'ana kai musu addu'a kenan. Inna salataka sakanin lahum, haƙiƙa aini addu'ar ka nutsuwa ce a gare su aini watan. Kuma abdi shi Abdul Abba ce a salatuka aini wa inna salataka rahmatan lahum, rahama ce gare su. Ai ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko baban ka so kake maka addu'a.
Ko wani mutum kake zaton nagarta a wurinsa, so kake maka addu'a. Duk wanda ka gani, duka baya 'yan shekaru kaɗan ne, duk inda aka ga alama mutum mai nagarta, sai ga mutum ya ce da Allah ya mun addu'a gafarta malam. Ko a hanya ka ga mutum kaga alama ce da Allah bawan Allah kai mun addu'a, saboda baka san bakinsa menene ba. To ballantana bakin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To da aka aini wato ce to ka karɓa daga kai musu aini salati, domin salatin nutsuwa ne da rahama aini a gare su. Wallahu samiyun alim, Allah fa aini watan mai ji ne kuma aini watan masani ne, ma'ana yana jin duk abin da muke faɗi, kuma ya san ayyukanmu, ya san zukatanmu menene na cikin. Alam ya alamu, shin bu sani ba ne, annallahu ya qabalu tauba, hakika Allah yana karɓar tuba an ibadi daga bayansa. Allah fa yana karɓar tuban bayi, wai bu sani ba ne? Allah ne da kansa yake shela. Shin bu su sani ba ne ni mai karɓar tuba ne? Ai karɓar tuba nake yi. Asali ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana irin wannan maganar. Ice Allah ya ka shimfiɗa hannaye wanda hannayensa wanda suka dace da shi, yana karɓar tuban wanda ya ɓarnar ainihi rana da daddare, yana kuma karɓar wanda ya ɓarnar dare da rana. Ma'ana ka je dare ka yi ɓarnar kai abin da ga dama, to shi da safe Allah neman ka yake ka zo ka tuba ya karɓa. Idan kai da rana da daddare ka ɗaga hannu, nema ike yi ka zo ka tuba yadda. Shi so ike yi ya ga ina ma mai tuban ya gafarta masa, domin rahamar ta isa, ta isa a wajensa, babu abin da za a yi da ita, ita za a yi. Rahamar nan duk ma da aka kawo duniyan nan kaf, manzo Allah ya ce mana ɗaya ce fa cikin 100. Duk wani jin daɗi da ka gani a duniya, duk wani tausayi da ka gani a duniya, duk wani jin kai da soyayya da ka gani a duniya, wallahi cikin ɗaya ne daga 100 aka ɗauko aka kawo duniya. Haka manzo Allah ya ce, ya ce da wannan rahaman ne dabba wacce bata san ciwon kanta ba take ɗaga mamanta, i zama aini ƙaramin ɗanta ya zo ya sha. Dabba mafaɗaciya za a ga tana kula da ɗanta. Wannan rahama ce. In ka da cikin mu 'yan adam za a ga mahaukaciya taburan, an samu wanda ya fita hauka da rashin imani ya je mata ciki, ta haihu, sai ga ana ruwa, mahaukaciya ce, in ta ga ana ruwan nan ta rasa inda za ta yi, ta samu wani ta ɓoye, ta samu leda, sai kaga ta lulluɓa ɗan, ta bar ruwan yana dukan kanta. Ita cewa gara ruwan ya mata ko me zai mata da ya taba mata ɗanta. Tana cikin hauka, amma wannan rahamar guda ɗaya da Allah ya kawo duniya ya sanya a cikin zuciyarta tana tausaya wa aini watan nanta. To ina kake jin kaso 99 za a kai shi? Idan Allah neman waɗanda zai ba su ma rahamar yake, neman wanda zai gafarta wa yake yi. Duk wanda ka gan shi kam bai samu rahamar Allah. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa aini watan wadarai da mutumin da Ramadan ta shigo ta fita bai samu rahamar Allah ba. Sai da rabanta ake, gara basa ake yi, bonus ake yi na rahama idan aini watan Ramadan ya zo. To da haka aini watan haka ko ka zama kawaye gari ga iyayenka biyu amma baka shiga aljanna ba. Amma yanzu mutane nawa ne iyayen ne za su kai su wuta? Kana da iyayenka ba komai tsakanin kai da su sai cin mutunci. Kana da iyayenka Allah baka wadata, amma wai abin takaici sai ka ji ya ce da Allah fa ga abokin da Allah in an zo an ce wannan wa ku ce kanin ubana ne ko ubana ne. Me yasa kake gudun a ce ubanka ne da ya haife ka? Saboda kai ma kirki ba kai ka bar shi a yankwane, ka bar shi a dususu, ka bar shi da kaya mara kyau, ka bar cikin muni. Wa i gaya maka idan an ɗau tsakuwa a ƙasa an goge ta ba a sa ta a kante a sai da ita? Ko ya ubanka yake da muni ko kuturu ko menene, in ka gyara abin ka fes ko mahaifiyarka ba inda ba za ka yi kwalliya da ita ba. Amma in ka kana gudun ubanka ko uwarka, kai ne baka gyara shi ba. Da ka gyara shi ba zai zama haka ba. To yasa manzo Allah ce mutumin da ya asara Allah ya turmuza hancin da mutumin da ya riski iyayensa guda biyu shiga aljanna ba. To haka duka wa'annan ainihin hanyoyin rahama ne ga sunan aini Allah ya ajiye su aini wata da yawan aini gaske. Don haka shi sa Allah ya ce to yana karɓar tuba, so ki kawai aini ya zama an tuba ya karɓa. Wa ya'khudhu sadaka, kuma yana karɓar sadaka. Ma'ana aini wato yana karɓar ta ya sa mata albarka. Har ma a manzo Allah sallallahu alaihi hadisi yake cewa aini waton idan ka bayar da sadaka ainihi waton Ta ɗan abu kankani sai Allah ya karɓe ta ya dinka renanta. Idan dabino ne ka ba da guda ɗaya, sai ya dinka renansa har sai ya zama kamar dutsen Uhudu. In ka zo ka ɗauki ɗan wani al'amari, ɗan akuya, ɗan mitsitsi, sai ya rene shi har sai ya zama kamar wata ƙatuwar rakumi, wani ƙaton taguwa. Haka Allah zai raina maka aini watan wannan abun. To da haka Allah shi ke karɓar sadaka da kansa, da haka kenan ku ba da sadaka. Wa anna Allah, hakika Allah huwa tawwab, shi ne fa mai yawan karɓar tuba, mai yawan karɓar tuba. In ka ce ba ma zai karɓi tuban, to fishi zai da kai. Akwai wanda ya zama aboki da aboki ne, manzo Allah sallallahu alaihi ke ba da labari, ya ce ɗaya abokin shi nagarta ya sani baya barna, ma'ana baya saba Allah sosai. Shi kuma wannan yana da yawan saba Allah, kullum ya zo ce ka daina saba Allah, ya ce ba ruwanka, ƙyale ni, ni ma zan gyaru, ƙyale ni. Har wata rana izo ce da shi, na ce ka bar sabo kaki. Sai ce ina ruwanka, me ke tsakaninka da Ubangiji na, tsakanin Ubangiji ka samun ido me? Sai ce wallahi Allah ba zai gafarta maka ba. Sai Allah ya ce da mala'ika mutuwa karɓi ransu taso shuri na. A karɓi ran ce waye ike manin mata Allah alayya, wa ke shan alwashi a kai na ke ba zan wani rahama ba, waye? Ba musulmi ba ne? Waye yake shan alwashin? Ya shiru. Ya ce to mai shan alwashin kai shi wuta, shi kuma wannan kai shi aljanna. Babu, ba ka sha wa Allah alwashi. In kana alkhairi yi ƙoƙari kai ka ci gaba da alkhairi, kuma wanda ba ka ci gaba da dora shi, amma kar ka ɗauka har abada Allah ba zai shirye shi, babu wannan. Allah sai ya shirye shi, kai kuma ya tabar da kai, kar kai wannan. Saboda haka Allah ce shi mai karɓar tuba ne, arrahim ko mai jin kai ne, yana jin kan bayansa waɗanda suke ainihi watan muminai. Na'am, walhamdulillahi rabbil alamin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.